Tantiranci sabon salo, kashi na uku. Sulaisha kuwa fitowa ta yi cikin takunta mai ɗaukar hankali, shigar ƙananan kaya ta yi kamar yadda ta saba, sai wani figigin mayafi. Kayan sun wani kama mata jiki sosai, duk takun da za ta yi sai jikinta ya motsa. A haka ta shiga motarta ta mataki, ta fito daga cikin gidan nata. Ba inda ta nufa sai wata babbar jami'a da ke a ƙasar nan. Tana shiga harabar makarantar ta tsinkayo dandazon matasa wuri ɗaya, sai hayaniya ake. Fita ta yi cikin takunta na ƙasaitattun mata ta dumfari wurin. Tana zuwa ta ga faɗa ne ake tsakanin wata 'yar matashiyar budurwa da wasu samari. Sai da ta ƙare musu kallo kana ta ce, "Kai, ya haka, me yake faruwa ne?" Wani mugun kallo ɗaya daga cikin samarin ya watsa mata, ya ce, "Ba a sani ba. Ke meye naki a ciki, me ya shafe ki? Da zuwanki za ki zo kina wani tambayar mutane? To idan an gaya miki uban me za ki iye?" Ko kallon inda yake Sulaisha ba ta yi ba. Ta sa hannu ta ɗago yarinyar, sannan ta goge mata fuskarta, ta ɗauko mayafinta ta bata. Kana ta ce, "Gaya mun me yake faruwa, me kika musu ne ‘yar uwa?" Cikin muryar kuka yarinyar ta ce, "Ɗazu da muka fito daga hostel muna tafiya, sai suka kira mu ba mu ji ba muka yi tafiyar mu. Shi ne wai yanzu suka tare ni suna cin mutunci na, wai na wulaƙanta mai gidansu." Ta ƙarasa zancen nata da fashewa da kuka. Kallon sauran matan da ke wurin Sulaisha ta yi, suka ɗaga mata kai alamar eh haka abin yake. Idanuwanta ta lumshe tare da buɗe su, jin abin da ya faru, sannan kuma ga saurayin nan na mata magana a ka. "To an gaya miki abin da aka yi, sai ki yi mata magani ko?" Bata ce mishi komai ba, ta juya wurin wasu samari ta ce, "Ina mai gidan nasu?" Ɗaya daga cikinsu ya ce, "Gashi can, wanda yake kwance a kan waccan motar, Yarima Bashir kenan." Ya faɗa yana ɗan jin tsoron nuna shi. Juyawa kawai Sulaisha ta yi, cikin takunta mai jan hankalin duk wani lafiyayyen ɗa namiji. Ta tunkari wurin Yarima Bashir. Samarin da ke wajen bayanta suka bi da kallo, ganin ko kallo bata ishe su ba. Tana isa wurin motar ta ɗan daki motar tana faɗin hai. Ɗagowa Yarima Bashir ya yi, cikin isa da taƙama ya duro daga kan motar. Yana saukowa ji kake tas tas. Sulaisha ta ɗauke shi da wasu gigitattun maruka har biyu, dama da hagu. Ido mutanen da ke wurin suka zaro, cike da mamaki. Wasu kuwa na dafa kai cikin firgici, don Yarima Bashir ya gagari kowa a makarantar, kowa tsoron shi yake ji. Shi ɗin ma baki ya buɗe, cike da tsantsar mamaki yake kallonta. Sulaisha ko a jikinta, gyara tsayuwarta ta yi kana ta nuna shi da yatsa ta ce, "Kai kana jin kai waye da har za ka riƙa abin da kake so a cikin makaranta? You are just a student like everyone. Wallahi ka kiyaye kanka, iskancinka a makarantar nan ya fara yawa. Duk abin da za ka yi ya tsaya a tsakaninku maza. Kar ka ce za ka taɓa kimar mace, domin mace ta fi ƙarfinka, duk yadda take da rauni kuwa, domin ita ce mahaɗin rayuwarka, kuma ita ce tushen rayuwarka. Ka sa an wulaƙanta 'yar mutane, ta cewa za ka yi ka ci ta idan ka samu dama, don biyan buƙatarka." 'Yan matan da ke wurin suka ɗaushewa suna faɗar, "Wannan gaskiya ne big girl, dama mayan mata ne." Har lokacin Yarima Bashir bai ce mata komai ba. Ta ci gaba da cewa, "Me kake nufi? Za ka ci ta a banza ne kuma ka sa a dake ta saboda ita ɗin ba ta da galihu?" Ta faɗa tana kafe shi da mayatattun idanuwanta. Shi dai Yarima Bashir kallonta kawai yake. "Ka sani mata ba a banza ba ne, domin da ba mace a duniya da kun shiga uku a rayuwa. Saboda haka ka kiyaye taɓa lafiyar mace, musamman ma a gabana." Tana gama faɗar haka ta juya za ta wuce. Ji ta an ce, "Ke, kin san ko waye wannan da kike gaya masa magana san ranki? Banza ‘yar ta tas." Ya ji an rufe masa baki da wani matsiyacin mari da sai da ya yi taga-taga kamar zai faɗi. Ɗagowa ya a gigice yana kallon Sulaisha da ke watsa masa wani matsiyacin kallo. Kana ta ce, "Kar ka so mazagina a gabana, ban san waye ba kuma bana buƙatar na sani. Abin da ya fi muhimmanci a yanzu shine ku da shi ku san ko ni wace ce." Sannan ta sake mayar da kallonta ga Yarima Bashir da ya zama kamar wani sakago don mamaki. Ta ciro gilas a jakarta ta sa wa kyawawan idanuwanta, sannan ta nuna shi da yatsa ta ce, "Wallahi wallahi, ka gaya wa karnukan farautarka su fita a idona." Tana gama faɗar haka ta juya cikin takunta mai ɗaukar hankalin mai kallonta, ta bar wurin yayin da dandazon 'yan matan suka mara mata baya.
Sai a lokacin sauran yaran Yarima Bashir suka dawo daga cikin shock ɗin da suka shiga na marin mai gidan nasu da Sulaisha ta yi. Juyawa suka yi a hasala za su bi bayanta cikin tsawa da matsanancin baƙin ciki. Yarima Bashir ya dakatar da su ta hanyar faɗin, "Uban me za ku bi ta ku yi? Me kuka yi a lokacin da ta zo har gabana ta mare ni? Sai yanzu da ta gama faɗar son ranta, sannan za ku wani yunƙuro? Banzaye kawai marasa amfani. Ku rabu da ita, za ta san da wa take rigima. Ji take ita wata jan wuya ce. Zan yi maganinta." Ya faɗa motarsa tare da fusgarta kamar zai tashi sama ya bar makarantar yana zuwa masarautar Zazzau. Ko fakin bai gama daidaitawa ba, ya buɗe motar ya fito a fusace, ya nufi fat ɗin Fulani Jidda. A falon ya same ta zaune, kuyangi na mata fifita da hira. A haka ta ga shigowar ɗan lelen nata kamar wani kumurci. Ya wuce fu bedroom ɗinta tare da banko ƙofar da ƙarfi. Cikin tashin hankali Fulani Jidda ta yi watsi da kayan marmarin da ke gabanta tare da miƙewa a ruɗe ta bi bayan shi, domin ba ta da natsuwa ko kaɗan in dai akan Yarima Bashir ne. Su ko kuyanginta da harara suka raka ta, kana kowacce ta tashi zuwa aikin da ke gabanta. Tana shiga ta gan shi zaune, ya haɗa kai da gwiwa, idanuwan nan sun yi jajir. Dama ga su ƙananu kamar na 'yan China, sai kaɗa ƙafa yake cikin baƙin cikin abin da Sulaisha ta masa. "Na shiga uku na ni Hauwa'u, wa ya taɓa min sarkin gobe? Kai da waye ɗan gaban goshin mai martaba? Gaya min yanzu ya fuskanci huƙubar masarautar Zazzau, domin sai ya ɗanɗani kuɗarsa ko ɗan gidan uban waye." Ta ƙarasa maganar cikin huci kamar wata kububuwa. Cikin takaici ya ce, "Umma, yau ni za a ɗaga hannu a mara? Ni ɗin nan, wai mace za ta mara? Umma, mari na fa ta yi, da hannunta ta mare ni." Ya faɗa ƙwallar baƙin ciki na ƙara taruwa a idanun shi. Fulani Jidda ta ce, "Me? Mari fa ka ce? Wace shegiyar ce ta mare ka? Waye ubanta a duk faɗin Najeriya? Ita ɗin 'yar gidan uban waye da har ta samu wannan ƙarfin idon na marin sarkin gobe? Lallai ta ja wa iyayenta bala'i, wallahi ta ja wa duk zuri'arsu masifa. Sai na halaka duk wanda ya kasance yana da alaƙa da ita, ko da kuwa ta gaisuwa ce a hanya." Ta ƙarasa zancen kamar za ta tada masarautar Zazzau da hargowa. "No Umma, ba na son hakan ta kasance, domin ina so na ƙasƙantar da ita. Na taka fuskarta da ƙafata ba ma da hannuna ba, sai na karairaye hannayenta da azabtarwa, sai na wulaƙanta jikinta da izzata. Sannan zan fara bata hukunci na farko, Umma." Fulani Jidda ta ce, "Shi kenan, ka yi duk abin da kake so sarkin gobe, ni da mahaifinka za mu tsaya maka a gaban kowaye. Tukunna ma me za ka yi mata a matsayin hukuncin?" "Shi kenan, kai yanda kake so sarkin gobe." Yarima Bashir ya ce, "Umma, abin da zan yi mata na farko shine zan sa a kore ta daga makarantar tare da lalata mata takardunta." Fulani Jidda ta ce, "Ya yi kyau ɗaga Jidda, baka sha a nonon banza ba. Wannan hukuncin ya yi, sai dai ni zan ba da na biyu don mu wulaƙantar da farin cikinta yadda muke so." Ya ce, "Hakan ya yi Umma, ina jinki. Yauwa, ka san me za a yi a matsayin mafi munin hukunci?" Ya ce, "A'a." Ta ce, "Za ka aure ta ne ko da kuwa 'yar talakawa ce, duk da babu hakan a cikin tsarin mahaifinka, amma hakan za a yi don ka samu damar aiwatar da ƙudurinka a kanta, kamar da ita cikakkiyar baiwarka, sai ta rena kanta da asalinta ma gaba ɗaya." "Yes Umma, shi yasa nake son ki wallahi. Wannan shawarar ta yi, bari na je ne wanka zan fita yanzu." Ya faɗa cikin farin ciki kamar ba shi ne mai ƙunci ba. Murmushi Fulani Jidda ta yi ganin tilan ɗan nata cikin farin ciki. Bayan ya je fat ɗin shi wanka ya yi tare da canja kaya ya bar masarautar. Sheikh Jalal kuwa suna isa, jirgin su Abba na sauka. Fitowa suka yi dukkaninsu tare da escort ɗinsu, suna duba inda za su ga mahaifin nasu. "Ya Sheikh, ga Abba can fa," Sauban ya faɗa yana riƙo hannun Sheikh Jalal cikin kamewa da kamala irin ta manyan malamai. Ya ɗan ɗago da kyawawan idanuwansa zuwa inda Sauban ke nuna masa. Wani kyakkyawan dattijo ne ke tafe cikin kamala da haiba, wanda kallo ɗaya za ka masa, ka gano shi ne mahaifinsu, saboda tsantsar kama da suke yi da juna. Manyan mutane ne ke biye da shi kusan su biyar, shi ne na shida, sun saka shi a tsakiyarsu. Murmushi Sheikh Jalaluddin Abdulrahman Kafiya ya yi, kana ya fara tafiya yana tunkarar mahaifin nashi, yayin da Sauban ke biye da shi haka ma escort ɗinsu. Mahaifin nasu na tsinkayo su ya shiga sakin murmushi, yana kallon zaratan yaran nashi masu cikar haiba da kuma kamala, musamman Sheikh Jalaluddin.
Suna ƙarasowa cikin farin ciki ya rungume su dukkaninsu a tare, su ma shigewa suka yi jikin shi suna sauke nannauyar ajiyar zuciya tare da ƙara ƙanƙame shi. Sauban ya ce, "Welcome back, my daddy." Shi ko Sheikh Jalal ya ce, "Sannu da zuwa Abba, ina fatan ka sauka cikin aminci tare da ƙoshin lafiya," ya faɗa cikin harshen Larabci. Shi ma Abba cikin harshen Larabci ya mayar masa da cewa, "Babana, lafiya ƙalau muka sauka cikin amincin Allah, kuma muna zaton shi a koda yaushe. Kai ko Baturen Saudat, saukar yaushe?" Murmushi Sauban ya yana cewa, "Wata 2 kenan, Dad." "Ok, ya yi kyau," Abba ya faɗa yana mai sakin su. Sannan suka gaida aminan mahaifin nasu suka ɗunguma zuwa gida. Hajiya Saudat wato Momi ta yi matuƙar farin ciki ganin mai gidan nata Alhaji Abdulrahman Kafiya, inda ta yi mai kyakkyawar tarba. Su ko yaran kowa ya nufi harkar gaban shi. Sauban ya nufi gidansa abokin shi Imran, yayin da Sheikh Jalaluddin ya nufi asibitin shi. Washe gari tun da sassafe, Sheikh Jalal ya shirin barin Abuja zuwa wurin Malam a Zaria. Har da Sauban za su tafi a haka suka ɗauki hanyar Zaria tare da escort ɗinsu, sai mu ce a sauka lafiya. Sulaishi ko yau bata fita da wuri ba, sai wurin ƙarfe 10 ta shirya cikin doguwar rigar atamfa. Ɗinkin zamani ne kuma ya mata kyau, saman ya kama jikinta sosai har zuwa hips ɗinta. Daga ƙasan ƙafafunta kuwa ya buɗe. Mayafi ta yafa kalar takalminta da purse ɗinta, sannan ta sa glass ɗinta, ta fito kamar wata Balarabiya. In ba ta yi magana ba, ba za ka ce 'yar Hausawa ba ce. Key ɗinta ta ɗauka tare da ficewa daga gidan, ta nufi gidan su Zubi. Parking ta ta fito tun a harabar gidan, take jiyo gurnani da ihu kamar ana kashe arna. Tura ƙofar falon ta tana shiga ta ga Zee kwance akan kujera, ba komai a jikinta haihuwar uwarta. Ta buɗe ƙafa siya na ta faman aikata ta. Yayin da Bobby Man ke ta faman haƙar siya, takowa Suleisha ta har cikin falon, ta samu wuri ta zauna tare da ɗauko wayarta tana dannawa. Tun kallon farko da ta musu bata ƙara bi ta kansu ba, su ko sai faman cin juna suke. Bobby Man gaba ɗaya sun haukatar da shi, sun hana shi sararawa ko da ta daƙiƙa ɗaya. Tun yana daurewa har ya fara ihu da mazari, yana, "Babies, don Allah ku bar ni haka nan, ya isa haka, na gaji," tare da zubewa ƙasa a sume. Murmushi suka yi a tare suka taɓa hannayensu, kana suka ɗago suna kallon Sulaisha, wadda ita ma ɗagowarta kenan da ta ji dariyarsu. Ganin Bobby Man kwance sumamme ya sa ta yi murmushi tare da ɗaga musu yatsa alamar jinjina. Su ma ɗaga mata suka yi sannan suka tashi dukkaninsu suka shiga wanka. Ba a fi minti 20 ba suka fito da shirinsu na zuwa makaranta. Sai lokacin suka zuba wa Bobby Man ruwa ya farka, dariya suka sheƙe da ita, suna faɗar, "Mun yi nasara, yanzu kai ne a ƙasa, mu za mu je makaranta sai mun dawo," suka faɗa suna bin bayan Sulaisha da tuni ta kai mota su ma suka shiga. Ta da motar suka yi suka bar gidan. A hanya Zee ke tambayar Sulaisha, "Wai ke baki da feeling ne ko yaya?" Kallonta Sulaisha ta yi tare da yin murmushi, ta ci gaba da driving ɗinta. "Please ki yi magana mana, ni ma wallahi abin na bani mamaki. Ke ko a gabanki ake cin mu ba kya damuwa, kamar wadda ba ta da lafiya," Siya ta faɗa tana ɗan taɓa baki. Ba za ku gane ba, ni lafiya ta ƙalau, kuma zancen feeling ina da shi mana, so ɗaya tak na taɓa ganin shi, amma a wunin ranan ke har sati ɗaya, kullum cikin zuba nake da matsa ƙafa, kuma ko yanzu da hoton shi zan kalla, ba wannan shirman naku ba, to za ku ga feeling ya kama ni, saboda haka kar ku damu da wannan. To fa, Allah ya kyauta, suka faɗa tare da mamakin ƙawar tasu. A wani ɓangaren kuma uwar ɗakin su suna isa makarantar ta yi parking. Dukkaninsu suka fito sun fara tafiya kenan. Wani matashin saurayi ya zo ya ce Sulaisha ta zo, hukumar makaranta na son ganinta. Ok kawai ta ce ba tare da fargabar komai ba, suka nufi admin ɗin makarantar.